Me yasa ƙasar Nijar take cikin ƙangin talauci duk da ɗimbin arzikin da Allah ya jibge a ƙasar? Ga binciken da TRT ta yi kan tarihin zalunci da danniyar da Faransa ta yi wa ƙasar Nijar da al'ummarta a fannin haƙar arzikin ma'adanin uranium. Nijar ƙasa ce da 'ya'yanta ke mata kirari da mai tarin albarka. Faɗi da yalwar ƙasar babbar dama ce ta samar da madogara tun zamanin dauri. Sama da shekaru 60 bayan samun 'yancin kai, Nijar ta kasance mai arziki, amma fa a ƙarƙashin ƙasa. A doron ƙasa kuwa, al'ummarta na rayuwa cikin talauci da ƙunci. Faransa, wadda ta yi wa Nijar mulkin mallaka, ta san ƙasar na da ɗimbin arziki cike da tarin ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa. Cikin arzikin akwai uranium, wani ma'adani da Faransa ta tabbatar ta kankane gaba ɗaya. Faransa ta fara haƙo uranium tun kafin Nijar ta sami 'yancin kai. Bayan 'yancin kai, kamfanonin Faransa sun fara haƙowa da sarrafa uranium. Sun fara da kamfanin Cogema, sai Areva, sai yanzu kuma Orano. Aikin cike yake da zalunci da yaudara.
Lorsque les premières recherches uranifères avaient commencé, le Niger n'était pas indépendant.
Lokacin da Nijar ta fara haƙar uranium, ba ta sami 'yancin kai ba tukunna.
C'était dans les années 40, années 50, avec la COGEMA.
A shekarun 1940 da 1950 ne, ta hannun Cogema, wata cibiya ta Faransa.
La COGEMA est une organisation française. Maintenant, après notre indépendance, bien entendu, les mêmes recherches
Bayan 'yancin kai, wannan ayyuka sun ci gaba.
avaient continué. Le Niger n'a pas tiré un grand profit.
A wancan lokacin, Nijar ba ta samu riba daga aikin ba, saboda sabbin dokokin ƙasa kamar dokar haƙar ma'adinai
Parce qu'au niveau des textes nationaux, c'est-à-dire les textes du code minier, par exemple, ne donnaient pas une propension de part et même d'économie au Niger.
ba ta ba da kason adalci na riba ko wani alfanu ga lalitar tattalin arzikin ƙasa ba.
Et si vous regardez ce code, à chaque fois, il était guidé par les prétentions des Français, donc de nos partenaires, parce qu'ils avaient leurs exigences.
Abokan hulɗarmu na Faransa sun yi ta sassauya dokoki don amfanin kansu. Sun saka sharuɗɗansu don son ransu. Sun ce mana, idan kuna so mu haƙo muku uranium, dole ku tabbata akwai gagarumar riba gare mu.
Ils nous disaient, écoutez, si vous voulez que nous exploitions votre uranium, il faut d'abord assurer nos dividendes. Il faut qu'on regarde un tout petit peu si nous pouvons gagner des économies, oui ou non.
Sai ka ji sun ce, muna buƙatar gwadawa ko harkar za ta kawo mana amfanin tattalin arziki.
Parce que pour eux, je dis bien pour eux,
Suna ikirarin cewa haƙo uranium ba komai ba ne illa taimako ga Nijar, ba wai don Faransa na buƙata ba.
ils étaient là en train d'exploiter notre uranium juste pour nous rendre service. Pas parce qu'ils étaient dans la nécessité, pas parce qu'ils étaient intéressés à exploiter l'uranium.
Suna cewa wai kawai taimakon Nijar suke don ci gaban masana'antun ƙasar.
Non, mais c'est juste pour accompagner le Niger dans son développement industriel.
Faransawa sun san da akwai waɗannan ma'adanan da sai yanzu muke fatan mora.
Des richesses qu'on exploite, qu'on veut exploiter maintenant. Les Français connaissaient leur existence, mais ils ont réservé ça pour eux, pour un autre jour.
Kawai sun bar uranium ɗin a ƙarƙashin ƙasa don adanawa zuwa nan gaba. Ga misali, idan sun fuskanci ƙarancinsa a Gabas ta Tsakiya.
Si un jour, au Moyen-Orient par exemple.
An haƙi uranium ɗin Nijar sosai matuƙa don zalunci, ba tare da matakan kariya ba, ba tare da sanar da al'ummar yankin ba, kuma ba su samar musu wani amfanin tattalin arziki ba.
L'uranium nigérien est sauvagement exploité, sans protection de sécurité, sans informer la population et sans retombées économiques. Et puis voilà, il n'y a que la pollution durable.
Ba abin da aka bar mana sai illolin gurɓacewar muhalli.
Fiye da shekaru 50 da Faransa ke haƙar uranium ya ba wa ƙasar damar rayuwa irin ta ƙasaita. Ya ba Faransa damar zama cikin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki kuma mai sayar da lantarki ga maƙwabtanta, yayin da ita kuwa Nijar ta kasance cikin matsin tattalin arziki cikin mafi talaucin ƙasashe a duniya.
Parce que c'est grâce à notre énergie que la France arrivait à alimenter
Faransa ta samar da lantarki ga biranenta daga ma'adanan Nijar.
son territoire. Malheureusement, au Niger, nous ne voyons que du noir.
Abin takaici, ita Nijar ta kasance cikin duhu.
Je sais que vous avez atterri à Niamey la nuit.
Idan ka zo Yamai, misali ka sauka da daddare, tabbas za ka tarar da babban birninmu cikin yanayi abin tausayi.
Vous constaterez que notre ville, c'est-à-dire notre capitale, est dans un état piteux quand vous êtes atterri.
Tamkar babu wutar lantarki a birnin.
C'est comme s'il n'y a pas de lumière dans la ville. Donc pour dire que
Wannan ne ya sa na ce sakamakon wannan ya yi muni a gare mu.
Sont dramatiques.
Ba wai ga tattalin arziki ba, har ga muhalli da zamantakewarmu.
Mais elles sont aussi environnementales.
A tarihance sam ba su taimake mu ba, sun mallake mana arziki ne. A yau suna ci gaba da wannan salon, face sun ɗan sauya dabara. Wannan ne yasa muke talauci.
Vous constaterez que
A fili yake cewa Nijar ba ta samu alfanun a zo a gani ba daga arzikinta na ƙarƙashin ƙasa. Kuma babu abin da muka gani sai wuta.
Yin tafiya zuwa birnin Arlit gagarumin aiki ne. Tafiyar takan ɗauki awanni 10. Mun je garin Agadez a jirgin sama, sannan muka yi gwagwarmayar tafiya a mota cikin hamada mai girma. Babu wata alama ko shaida da take mana jagoranci a tafiyar. Garin Arlit shi ne cibiyar uranium ta Afirka.
Ga mu a nan wajen haƙar ma'adanan. Matsalar da muka fuskanta a wuraren haƙar ma'adanai ita ce yawancin abokanmu, musamman waɗanda ke aiki a mahaƙar ƙarƙashin ƙasa, sun shiga cikin haɗari matuƙa. Bayan shekaru 20, mun zo muna samun mace-mace har mutum biyu zuwa uku duk rana. A lokacin ne muka gane akwai matsala babba. A Arlit babu likitocin ma'aikata ko na wajen aiki, sai na kamfanin Orano waɗanda suke ikirarin komai lafiya kuma babu wata matsala.
Et nous, nous avons dit que comme on exploite de l'uranium,
Amma mun tambaya, ganin yadda muke haƙo uranium, dole akwai haɗari tattare da wannan aikin, wato illolin kusantar tururin uranium, ga kuma haɗari dangane da aikin ƙarfi.
Pour produire de l'uranium.
Parce que je pense que vous avez dû
Ina ma za ka ga yanayin da wuraren haƙar ma'adanai ke ciki a Arlit.
Du périmètre de l'exploitation
Dubi yadda mutane ke rayuwa cikin tsananin ƙunci
Comment les gens y vivent dans un
da yadda muhallin ya lalace.
Comment l'environnement est dégradé.
Kai har titin zuwa mahaƙar uranium ɗin yanzu baya aiki.
A ƙarshe, kamfanin Areva na Faransa ya faɗa babbar badakalar rashawa. A 2017, Faransa ta maye gurbinsa da sabon kamfani mai suna Orano. Amma Orano bai iya yakice ƙaurin sunan da ya gada ba, duk da yawan iƙirarin Areva da kuma na Orano na cewa sun ɗauki matakin da suka wajaba don kiyaye dokokin lafiya na duniya. Faruwar cuta ko mutuwa ga ma'aikaci daga mazauna yankin sakamakon kusantar tururin na ci gaba. A Janairun 2023, Majalisar Dokokin Faransa ta saurari bahasin shugaban Orano game da mace-mace masu alaƙa da kensa tsakanin ma'aikata da ke mu'amala da dattin uranium a 2009 da kuma batun keta haƙƙin ɗan adam da kamfanin da wanda ya gabace shi ya yi a Nijar. Amsoshin shugaban sun munana sama da laifukan su kansu.
Buƙatar Faransa na uranium don makamashin tashoshin nukiliyarta ta kai ta zuwa keta haƙƙin ɗan adam a ƙasashen da ke da arzikin uranium, kawai don Faransa ta iya samun lantarki a ƙasarta.
Tambayar na da amsarta cikinta. A'a, ba ma taka haƙƙin ɗan adam. Amma irin wannan mu'amalar ta ƙasa mai 'yanci zalunci ne ƙarara.
De manière non respectueuse.
Si vous voulez,
Mun gayyato tarin ƙungiyoyin kare muhalli, ciki har da cibiyar bincike da bayanan tururin radiation mai zaman kanta. An ƙirƙire ta a 1986 bayan bala'in Chernobyl.
Daga Arlit zuwa Faransa inda kamfanonin uranium suke, mun nemi bankaɗo gaskiyar iyakacin gurɓatar muhalli da wahala a Arlit.
Saɓanin ikirarin Areva cewa tana bin ƙa'idoji daidai da na Faransa, mun tantance mun gano ikirarin ƙarya ne.
On a décidé
Mun shirya tawagar kimiyya zuwa Arlit a Disamba 2003.
Kamfanonin ma'adanai sun yi duk iyawa don hana mu. An ƙwace kayan aikinmu na kimiyya a filin jirgin sama na Yamai. Daga baya mun gano cewa odar ƙwacen ta zo ne kai tsaye daga Faransa. Amma tare da taimakon wata NGO ta yanki, muka kammala aikinmu. Kuma mun tabbatar lokuta da dama da aka gurɓata muhalli. Mun gwada samfurin ruwa inda muka samu ɓurɓushin uranium, har a cikin ruwan da kamfanonin ma'adanan ke kaiwa mazauna yankin. Yawan gurɓatar ya haura ƙa'idar da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana a matsayin mara haɗari. Tabbas wannan ya shafi duka mazauna wajen kai tsaye. Sakamakon dagwalon da ayyukan haƙar ke bari yana da tururin radiation da ke da tasiri tsawon biliyoyin shekaru.
Ils avaient une colère et une haine
Martaninsu ya zo da zafi.
vers nous autres. Parce que d'abord,
Sun musanta duka bayanan da muka samu.
vrai, et ils disent que
Suna ikirarin cewa haɗarin uranium bai kai yadda muke faɗa ba.
On a connu pas mal de difficultés.
Mun ci gaba da aikinmu duk da manyan tarnaƙin.
En tout cas,
Sun yi watsi da buƙatunmu.
Il y a eu beaucoup de problèmes. Ils ont contesté notre
Sun musanta zuwanmu.
existence.
A ƙoƙarinsu na rufe gaskiyar haɗarin lafiya a Arlit, kamfanonin Faransa sun kafa cibiyoyin lafiya da ko iya gano dalilan mutuwa ba sa iya yi. Mun ziyarci asibitin Cominak Hospital, inda muka yi magana da likitoci da nas-nas. Sun ƙi amincewa su bayyana gaban kyamara, amma sun gaya mana abin da suke gani cikin shekaru. Labarinsu ya haifar da manyan tambayoyi game da ko waɗannan asibitoci suna da ƙarfin magance matsalar kiwon lafiya a Arlit.
Non, non, il y a un vide.
A'a, a sani na, to, akwai gibi. Wani ya gaya mana, babu rahoton asibitoci da ke nuna cewa akwai cutukan da ke da alaƙa da kusantar tururin radiation. Kamar yadda na faɗa, babu likitocin wajen aiki a kamfanin Somair ko Cominak, in ji wani daban. A hukumance, babu ayyanannun cutuka masu alaƙa da aiki. Tsakanin 1968 zuwa 2006 ba a samu rahoton irin cutukan ba saboda sauƙaƙƙen dalili. Babu likitoci a wajen da za su iya gasgata alaƙa tsakanin haƙan ma'adanai da cutuka.
A daga can tun da maharin shi kashi gashi wannan diabetes maharinta. Kai sai akwai sinadarai da yawa tun da harkar aikin minerai ne, minerai ne. Minerai ne muke ɗauko, muke hiddowa da cikin rami, muna kai su bisa barsa muna ajiyewa. To, don ka dole wanda ke aiki cikin minerai dole ya samu wani abu. Dole ya samu wasu malati wanda ba ka san ba da su ba ne, ba ka san ko mene ne ba.
Ranar 31 ga Maris na 2021, kamfanin Cominak da Orano ta mallaka sama da kashi 59 cikin ɗari ya sanar da cewa zai daina aiki. Matakin ya fito da salo na zalunci a dangantaka tsakanin kamfanonin da al'ummar Nijar.
Areva da yanzu ke aiki da sunan Orano ya ruguza Cominak ɗaya bayan ɗaya don ya tabbatar ba mu ci gaba da haƙo uranium da kanmu ba. Faransa da ta so za ta miƙa kayan aikin kawai, amma suna yanke cewa za su tafi. Sai suka lalata komai, hatta gidajen ma'aikata. Ba sa son su bar komai da ke aiki ko zai yi amfani. Sun so su goge tarihin komai.
Dole kai mamaki saboda abin da ya zamanto na talakawa wanda ya kamata a ce an ba mutane sun yi amfani da shi, kuma kun isko mutane suna kare shi, suna kare abin da aka rihi da abin da yake ƙasa.
Da installation in wuta suna samu su ɗauka saboda su yi amfani da shi. Saboda idan aka bar gidajen a haka za a kashe su a banza, a ɗauki shara a tai a yada. Shine mutane wanda suke ganin kuma akwai amfanin da ya kamata a ce sun yi aiki da shi, saboda akwai tsanani a rayuwa a yau. Duk wanda yake gangana mana Arlit ya san akwai matsi. Saboda menene? A haihe mu cikin gari, mun sha wahala, mun shaƙi ƙura ta radiation tun uwayen uwayenmu suke cikin nan wajen. Mu ne nan garin, saboda mu yannan yannan mu da uwayen uwayen ma nan aka binne su.
A hanyarmu ta fita daga Arlit, maƙabartar garin ita ce ta fi ɗaukar hankali. Hakan ya haifar da dubban tambayoyi game da waɗanda suka mutu sakamakon kisan mummuƙe. Mutuwa ce da Faransa ta dasa kan rayuwar talakawa da yaku-bayi. A 2014, wani rahoton Reuters da aka kwarmata game da kwangilolin kamfanin Areva a Nijar ya bayyana mamakon rangwamen haraji da sharuɗan da Faransa ta ƙaƙaba. Duka an tsara su don wanzar da iko na Faransa kan arzikin uranium na Nijar. Don kyautata sunansa, yanzu Orano yana wallafa alƙaluma game da biyan kuɗi da samar da kaya, a ƙoƙarin nuna gaskiya da adalci idan an kwatanta da sauran ƙasashe.
Il est difficile
Amma wa zai yarda da wannan alƙaluman?
à ce genre de tableau.
Waɗannan kamfanoni ba sa fuskantar wani saka ido.
Qui nous donnent ces chiffres ne connaissent aucun.
Sukan yi gaban kansu wajen wallafa bayanai.
Même si ces chiffres ont été donnés comme tels,
Babu ɗan Nijar da ke da haƙiƙanin gaskiyar bayanansu,
qui vous dira le contraire.
ko waɗanda za su iya tabbatarwa su ma ma'aikatan kamfanoni ne da suke sa wa ido.
Agit au nom de la société. Donc, notre pays, le Niger, n'a pas
Kenan Nijar ba ta da wani iko,
n'est pas témoin de
ba ta da masaniya kan ko alƙaluman na gaske ne.
des chiffres qui sont donnés ici.
Daɗin daɗawa,
Donc, encore plus loin.
Faransa ce ke yanke farashin uranium, duk da cewa ba mallakinta ba ne.
Est-ce que vous savez que le Niger a son uranium?
Ga shi dai uranium ɗinka ne, amma wani ne ke saka farashi.
De la fixation.
Anya kana da iko kansa?
Mais vous avez quel contrôle?
Le contrat du partenariat entre nous et la France.
Kwantiragi tsakanin Faransa da Nijar ba ta ci mu ci ba ce, wannan ba alaƙar adalci ba ce.
C'est tout la peine de revoir. Ou bien je lance un appel au
Wannan kira ne ga gwamnati a kawo ƙarshen zalunci yanzu.
mettre terme à cette exploitation qui continue. Si la France rejette tout
Faransa ta ƙi barin sauran kamfanoni su haƙo uranium a Arlit.
Société, aucune multinationale qui n'est pas française qui a
Kamfanonin Faransa ne kaɗai ake bari: Somair, Cominak, sai Imouraren.
Somaïr, Cominak qui vient de fermer, c'est la France.
Akwai wasu kamfanonin? A'a, sam babu.
Wannan mummunan yanayi ya sa mutane na tambaya, me ya sa har yanzu muke cikin sasari? Yaya aka yi ƙarfin wata ƙasar waje kan siyasa, soji da tattalin arzikinmu ke ci gaba da saka mana uƙuba a yau?
Ils sont venus avec un accord.
Sun zo da wata yarjejeniya a ranar 24 ga Afrilun 1961. Yarjejeniyar ta 1961 ta ƙunshi sadarori 11, duka an tsara su don kare muradun Faransa. Faransa ce ta rubuta su duka kuma ta tilasta muku ku amince da su.
Istimar.
Mulkin mallaka mamaya ne. Mamayar Faransa ta yi muni matuƙa. Faransa ce ke bayar da 'yancin kai. Wannan ba 'yancin kan Algeria ba ne.
De l'Algérie. Non.
Wannan Faransa ce ta ba da shi.
Donc, les Français
Shi ne ya sa Faransa ce ta tsara daftarin wannan 'yancin kan, waɗanda a zahiri suka buƙace shi,
parce que les gens qui étaient ceux qui
waɗanda suke furta muradun al'umma, an yaƙe su kuma an kau da su gefe.
combattus, rejetés.
Faransa ta zaɓi wani rukuni da za su baiwa 'yancin kai.
Hommes qui devaient accéder à l'indépendance. Ils ont
Sun rubuta tsarin mulkinmu kamar yadda Amurka ta yi wa Japan bayan Yaƙin Duniya.
Américaine avec le Japon. Ils ont les accords de
Sun kafa yarjejeniyoyin soji da na ilimi da na uranium.
Les accords sur l'uranium.
An rubuta komai ne don kyautata muradun Faransa.
Quand il était venu,
Sun zo sun rubuta, kuma mutanenmu sun saka hannu ba tare da sun fahimta ba. Sun rattaba hannu ba tare da sun karanta sun fahimci abin da ta kunsa ba. Duk sanda muka yi ƙoƙarin ci gaba, sai su ce, a'a, akwai yarjejeniya da ta hana hakan.
Ont obtenu une indépendance.
Mun sami 'yancin kai a siyasance, amma ba a tattalin arziki ba.
Le franc que nous La monnaie de notre pays.
Duba kuɗin ƙasarmu, sefa, kuɗin Faransa ne. Faransa ta saka masa suna, ita ke buga shi, kuma ita ke da iko da shi.
Fabriquée, orientée par la France. À partir de
Ba mu taɓa samun 'yancin kan tattalin arziki da hada-hadar kuɗi ba.
nous savons très bien que nous n'avons pas notre
Juyin mulkin da aka yi wa Diori Hamani, shugaban ƙasa ne na demokuraɗiyya na farko a Nijar, ya faru ne kawai saboda ya nemi Faransa ta ƙara farashin kilo 1 na uranium.
ni monétaire.
Sakamakon haka, sai yanke hukuncin kawar da shi daga mulki.
Et pendant le régime de Tanja, Tanja a dit non.
Shugaba Tanja ma ya nemi a tattauna kan farashin uranium a birnin Yamai.
Parce que l'uranium nous appartient.
Ya ce, uranium ɗin nan namu ne, ku zo nan mu tattauna.
Sur le prix. Le président Sarkozy, avec à l'époque Anne Lauvergeon,
Shugaba Sarkozy ya kawo ziyara tare da shugaban Areva, amma me ya faru jim kaɗan?
présidence Présidium. C'est vrai, la France à l'époque avait
An ƙara farashi sau biyu kawai, sai aka yi wani juyin mulki.
Mais quand Tanja a été Le prix de l'uranium a baissé.
Sai farashin ya sake sauka.
A ƙarshen 2022, Faransa ta sanar da sabon shirinta na 2030. Ya ƙunshi sabunta shirin hana yaɗuwar nukiliya da kankane albarkatun uranium. A Janairu, kamfanin Orano ya ce zai mayar da Tricastin zuwa mafi girman tashar nukiliya ta Turai. Alamu a fili suke, Nijar ta kasance cibiyar shirin Faransa na uranium. Bayan gazawarta a yankin Sahel, Faransa ta sauya mazaunin rundunonin sojinta a ƙasashen Yammacin Afirka da hujjar yaƙi da ta'addanci. Sai Faransa ta mayar da Nijar matattarar sojinta, ta kafa sansanonin soji a Yamai, Tillabéri, Dosso da Agadez. Zaman wannan sojojin ya haddasa mutuwar fararen hula 'yan Nijar, musamman bayan zuwan sojojin Faransa. Wannan nazari ya shafi babin tarihin Nijar gabanin juyin mulkin da aka yi a ƙasar a Yulin 2023, wanda ya janyo fatattakar Faransa da takawa kamfanoninta na haƙar uranium birki. Ranar 26 ga Yulin 2023, Janar Abdurrahman Tchiani ya kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum, kuma bayan shekaru sama da biyu, Nijar ta samu gagarumin sauyi a fannonin dangantakarta da ƙasashen duniya, musamman Faransa, wadda ta mata mulkin mallaka. Gwamnatin Tchiani ta rufe duka sansanonin sojin ƙasar Faransa da na Amurka da ke cikin ƙasar. Hakanan, ɗaya bayan ɗaya, Nijar na karɓe iko da arzikinta na uranium da sauran ma'adanai, tare da sallamar wasu kamfanoni, musamman na Faransa da suka daɗe suna tatsar arzikin ƙasar. A yanzu dai, yayin da al'ummar Nijar ke fatan ganin gwamnatin ƙasar ta ci gaba da kare muradunsu tare da katange ƙasar daga zalunci a fannin tattalin arzikinta, tuni Nijar ta fara ƙulla kyakkyawar alaƙar cuɗe-ni-in-cuɗe-ka da wasu ƙasashen duniya wanda ba su da tarihin mamaya ko mulkin mallaka, wato irin su Turkiyya da ƙasar Rasha. Wannan sabon tsari kan ma'adanin uranium zai taimaki Nijar wajen sarrafa ma'adanan ƙasar ta yadda arzikinta zai amfani al'ummarta.